Masu kallo da sauraron mu, a har kullum kuna tare da naku jaruminku Musa Abdullahi Mai Sana'a, mai take da Gentleman. Sanarwa ta musamman, masu kallo da sauraron mu, har yau dai kuna tare da ni, kuma a yau ɗin nan ma insha Allah zan sanar muku da ranar da zan sakar muku shahararren fim ɗina mai dogon zango mai suna Ɗan Gwangwan. Kada ku shagala kuma kada ku manta, a wannan tashar nan ta Mai Sana'a Kano TV. Ku danna mana ƙararrawa kuma ku yi mana subscribers don jin daɗin ku masoyana. Ranar Laraba mai zuwa insha Allah za mu saka muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Ɗan Gwangwan da misalin ƙarfe 9 na dare ranar Laraba a tasha ta mai dogon zango Mai Sana'a Kano TV. Kar ku sake a baku labari, wannan ƙayataccen shirin mai suna Ɗan Gwangwan mun dage dantse sosai. Mun shirya muku abubuwa na bajinta, na gamsarwa, na nishaɗantarwa don ku muke yi, kuma muna alfahari da ku har kullum domin kulawa da kuke wajen abubuwa da in mun dora muku kuna kallon shirye-shiryen mu. Shi yasa muwa muke samun ƙarfin gwiwa, muke samun ƙaimi wajen mai muku shirye-shirye don jin daɗin ku. Ina alfahari da masoyana na faɗin duk duniyar nan. Kuna tare da naku jarumin ku Musa Abdullahi Mai Sana'a mai taken Gentleman. Muna ɗora muku Kunnen Ƙashi da misalin ƙarfe 9 na dare ranar Litinin. Haka kazalika muna ɗora muku Musa Ɗan Malam ranar Juma'a shi ma da misalin ƙarfe 9 na dare. To yanzu kuma ga mai dogon zango shi ma ƙayataccen shiri, in ka zauna kana kallo sai ka ci dariya, in ba ruwa a kusa da kai cikin kullewa zai yi. Don haka duk wanda zai kalli wannan shirin nawa ya tabbatar da cewa ga ruwa mai ɗan sanyi a kusa da shi, yadda saboda dariya kan cikin ka ya ɗame ka je ma ciwo. Ba na so, ba alfaharin ni in ji daɗin wannan ba ne, a'a, ina yi don jin daɗin kun. Ka samu ɗan ruwanka mai ɗan sanyi ranar Laraba ƙarfe 9 na dare a tasha ta Mai Sana'a Kano TV. To ya zamanta in dai zaka kalli wannan ɗan gwangwan, tun da ranar za mu saka muku, ka tabbatar da cewa akwai ruwa mai sanyi a kusa da kai, saboda mai kana fara kallo saboda dariya kan cikin ka ya kulle. Na gode, na gode, ina fara da ku masoyana na faɗin duniyar nan. Jarumin ku Musa Abdullahi Mai Sana'a mai taken Gentleman.
Musa, Musa, Musa ɗan malam.
Na rantse da girman Allah yaya, ni ma sai na je gidansu, sai na tata uwarsu rashin mutunci da sai na sa mata hawan jini da ruwa, sai ruwan kwakwalwar ta ya ƙone, dan ba su isa ba. In yan iska ne suna fi su iskanci da tijara. Ni fa ke kaɗai kika rage min a duniya, kuma wallahi tallaki ba zan ji magana ki ba sai na je na aiwatar da abin da nake so. Uban waye ce su zo nan gidan su zage ki? Ke kika ce da Musa ya je, ita wani irin wasarere ta yi ta saki fuska har Musan ya ce yana son ta? Ko uwar tasa abin so ce da za su zo su ɗaga mutane hankali?
A'a Mero, ki yi haƙuri, kar ki je gidan nan. Kin ga ɗanta Hamisu, ina ganin mutuncin yaron nan, yana girmama ni. Kin ga kuma ba shi ne ya zo ba, uwarsa ce ta yi wannan abun ba. Dan Allah ke dai kawai ki ƙyale su.
Yaya, dan Allah ki bari, ba Hamisu ba ko Hadi ne shi sai na yi maganin sa, ba ruwana. Ni kin taba ganin ina alaka da shi? Ni fa ba ruwana da kowa, duk wanda ya taka ni sai na mutsike sa. Ke kike mu'amala da su, ki banni in je in ci mutuncin su, in daga musu hankali, musu tijara. In suka rasa inda rayuwarsu take, ki ce gardama ce da ni uwa tsohuwar mota. In kin mun magana bana ji, in ya so idan kin zo kina mun faɗa zan nutsa, amma yanzu wallahi sai na daga musu hankali. Kuma shi ma Hamisun in ya sake mun magana sai na tsinka mai mari. Shi ya aka ya bari yan uwansa suka zo suka ci miki su mutunci. To kin ga yadda kike a matsayin uwata, ba zan yarda ba wani ya taka ki. Saboda haka ba zan ji magana ki ba a yanzu sai na idar da abin da raina yake so.
Amma dai da ki biye ta Mero, da kin yi haƙuri ki ƙyale wannan mata, saboda Hamisun fa sai da ya zo hannun gidan ya zo shi ma ya min magana cikin sanyin rai. Kin gani wanda kuma suka aikata wannan abun ba banda babu shi a ciki, yara ne suka zo suka yi wannan barnar.
Ya san an yi.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Yayi, dan Allah ki bar wannan abin, ya san an yi. Wallahi sai na ci mutuncin su, uwarsu ta shiga uku. Sai na tabbatar da bakar magana na sa ta mutu, in ya so a fasa auren da hujja. Ina ruwana da shi? Ai ya san yan gidan nasu suka zo, shine da yake ya san hali na yazo yake baki haƙuri, ke kin fiye sanyi shine kika hakura. Ba wanda zai taka ki, ina kallo. Duk wanda kika ga miki mutunci to ki tabbatar bana numfashi in dai ni ce. Amma ko yanzu ya zo sai na yi mai rashin mutuncin da ma in ya ganki ya daina gaishe ki. A zuba uwa ta fi uwa ne. Daga nan gurin da muke magana da su gidansu zan tafi, sai sun ga bala'i da tashin hankali yau tunda abin da suka zaɓa kenan.
Mero, Mero, dan Allah kar ki je.
Salamu alaikum, wai masu gidan ba sa ji ne ana ta yi musu
Wa alaikas salam, wa alaikas salam. Baƙuwa muka yi ne? A'a. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
To, zauna mana baiwar Allah.
Ba zama na zo yi ba.
Ban gane ki ba.
Yanzu ko za ki gane ni, kanwar babar Musa dan Malam ce.
Oh, Allah sarki, sannu da zuwa. To zauna ki ce surukata ce.
Gaskiya baki da kunya, baki ma san inda yake miki ciwo ba. Ni ki kalle ni ki ce surukarki, kuma ce miki nai babu kujeru a gidana da kike nuna min kujera in zauna. Kanwar baban Musa dan Malam ce da kika yi karambanin yin soyayya da shi.
A'a. To ai na ga ba haramun ba ne hajiya.
Me?
Ba haramun ba ne.
To ni a guna haramun ne, wannan auren ba za a yi shi ba. Kar ki ƙara wannan karambanin ki ce kina son shi. In kuma fitina kike nema kanki da fitsara da tijara da tashin hankali da bala'i kin samu, dan me zaki tare dan jaririn da ake ce kina son shi?
A'a. Ni ce na ce ma ina son shi?
Ke kika ce kina son Idan ya ce yana son ki, ke baki da hankalin da zaki ce a'a?
Ba shi ya ce yana so na ba?
Ko ba san abokin ɗanki ba ne? Me yasa kuke rashin tarbiyya ne?
To amma ai ba haramun ba ne aure ko?
To.
Ba haramun ba ne aure. Ko na haife shi ya halatta in ya ce yana so na, ni ma ina son shi, zan iya auren shi.
To in ma kina son shi, ki gaggawa cire shi a cikin zuciyarki, kuma ki je dawa can ki nema ki yi auren in irin wannan auren kike so, amma ba irin danginmu ba. Kuma ki cire Musa dan Malam a cikin ranki tun dare bai miki ba. Fitsararriya mai fitsararrun ƴaƴa, ƴaƴanki marasa kunya, ba su da tarbiyya, baki da tarbiyya, baki koya musu ba, ba su koya miki ba. Idan suka ƙara tsallan baɗake suka je suka ɗaga wa yayata hankali, sai kun san wa kuka taro.
A gidan suka je?
Ban sani ba.
Ah, shi yasa kika zo kina wannan tashin hankali baiwar Allah.
Kin ga da biyu na zo sun je gidan, kuma bana ƙaunar auren ku. Ki daina wani kalallame baki kina, ba zan taɓa yi miki imani ba ku yi wannan auren.
To dama ke ce me yi? Ai Allah ne. In kuma Allah ya riga ya ɗaura shi ba yanda zaki.
Ba za ku ma yi wannan auren ba in gaya miki.
Ai aure kamar an yi.
Abin da kika daura kanki kenan.
Ƙwarai.
Wahalar da kika daura kanki.
Ai ba wahala ba ce.
Wahala ce kika daura kanki, dan kwa ba za a yi auren ba. In Allah ya da ba za a taba yi ba.
Aure kamar an yi.
To shi kenan.
Kamar an yi. Ni na ɗauka ma da arziki kika zo min, ashe da tsiya kika zo min. To ba fashi. Dan kin ga ina miki shiru ko? Dan kin ga ina miki fi shiru ko? To aure ba fashi, kamar an yi shi. Su ma kuma da suka je gidan za su zo su same ni. Ko ki zauna in ka miki ruwa, ko ki fita, aure kamar an yi. Kin ga tafiya ta.
Ke bani kina ce min surukai.
Ina zuwa, sai na zo da
Wallahi sai na kwankwashe miki kai da taɓarya.
Sai na zo da aure.
Makaraki du jini za a kai ki kabari. Ai wannan dan iskan auren ba za a yi shi ba.
Ina kwana ne?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Madalla.
An zo lafiya?
Lafiya lau, mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla.
Yawwa, sannu.
Ah, ina Musa yake ne?
Musa wallahi baya nan tun jiya, bai ma kwana a gidan nan ba.
Bai kwana a gidan nan ba? To wannan yaro ina ya shiga?
Zai dawo ne.
To Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin.
Abin da yake tafa da ni shine.
To yaya?
Yaron nan ne ma ike izo izame mana damuwa. Domin yaron nan abokinsa, babu abokinsa ike nema. To kuma kin ga abin zai zo ya zame min damuwa. Yanzu yaron ya zo ya same ni yana faɗan maganganu, na ce to yi haƙuri, ni ya ba abin a hannuna, ni zan ɗauki mataki. Saboda haka idan ya zo lalle a turo min shi gida ya zo ya same ni. Ba zan yarda da irin wannan ba.
Wallahi yaya, na ji daɗi da ka da garin nan, saboda abubuwan sun ishe ni na Musa ɗan malam. Dama na rasa wanda zai taya ni, tunda kaga dangin ubansa ba sa kusa. Tunda Allah ya kaka, dan Allah ya ka tsaya iya ƙarfin ka kaga cewa yaron nan mun tankwatsa shi.
A insha Allah rabbi zan tsaya. Lalle lalle.
Wannan fa ita ce fa ta biyu. Dama akwai matar, akwai babar ɗaya abokin nasa da yake so, ita wannan ƙawata ce ma. Ita ma muna ta fama da shi akan ya rabu da ita.
Ita ma Je ya abin nan?
Yaƙi.
Ya ɗaya je yake so ya ɗaya bauta?
Eh, to yanzu kuma ga wannan ita ma, kaga sun zama biyu kenan. Kai, inna lillahi.
To ba damuwa, insha Allah Allah zai mana magani. Kuma in ya zo lalle lalle ina jiransa a gida.
Dan Allah ya kai iya ƙarfin ka dan Allah.
Ya zo same ni. Ba komai.
Ka tabbata ka raba su dan Allah ya.
Ba komai, insha Allah Allah zai shige mana gaba.
To.
Ni zan koma.
To shikenan yaya.
Eh, ina jiransa fa.
To a gaida gida.
Kar a manta, na gode.
Allah saka da.
Ya koma.
To a gaida gida.
Madalla.
Dama ni wannan abin ya ishe ni, na ji daɗi da yaya ya da garin nan. Ƙarshen ta ne Allah zai kawo ƙarshen abin nan.
Kar ku sake, ku sake. Yaƙin haɗin malam. To sai ku riƙe, ku riƙe. Yaƙin haɗin malam. Da malam yaƙin haɗin malam.
A wani dalili? Wannan tarbiyyar da aka baki kenan? Ai ko guga ba ta tsiran komai ba za ta yi na igiya. Ko babu komai, uwar Musa ɗan malam mu ma uwar mu ce. Tare kika taso kika gamu. Mun ɗauke ta uwa. Yadda ba za mu so a ci mutuncin mahaifinmu ba za mu so a ci mutuncin mahaifinsa ba, saboda uwa ce kuma ta ɗauke mu 'ya'ya. Duk da iskancin da Musa ɗan malam ya ɗauko yake yi, da yake shi ƙaramin ɗan iska ne. Kar ki zama ta macen Musa ɗan malam. Ke ma ki ɗauki irin halinsa na cin mutuncin manya. Ba za mu jura ba, ba za mu lamunta ba, ba haka muka gada ba, ba haka aka koya mana ba cin mutuncin manya. A yir ɗinki.
Ta macen ba? Wato ni ce ta macen.
Ban gane ba.
Iyi, ni ce ta macen mana.
Haba ba.
A, ai ni kake yau da magana. Ai ni kake yau da magana saboda yarinyar nan dama kai ka sata. Kai ka tura ta. Ka ce ta je ta yi cin mutunci cikin gidan su Musa dan malam. Wato yanzu ka fake kana ca ta mace. Ina sun kuya da na yi, ina kallon ka ta gefen ido na ba. Ina kallon ka ta gefen ido na. Babu abin da ban sani ba. Duk cin mutuncin da aka je aka yi, ni aka yi wa ko babu komai. Ni ma gashi nan shikenan an yi 1-1 ta bature.
Na tura ki dan Allah? Ban tura ta ba. Kamar yaya an yi wanwai ban
A 1-1 ta bature mana.
Inda na magana?
Kun je kun ci masa mutunci. Kun ci wa uwarsa mutunci. Ni ma kuma an zo har cikin gida. An kare min tanadi, an kare min zaki. Ta inda aka shiga ba ta nan ake fita ba. An ci min mutunci. Au.
Wanda ta je ta abu ne su ma ƴan uwansa sun zo sun ci mutuncin ki?
Ba dole su zo ba?
Shikenan, kin ga abu ba zai yi ba. Kin ga shikenan aure ba zai yi ba. Ta kare, ba sa son ki, ba sa ƙaunar ki, aure ba zai yi ba. Mama ki guje su, ba sa ƙaunar ki, dangin miji dangin musifa, aure ba zai yi ba.
Zai yi. Ai ni na ji na ji na
Mama ka ce ba za su ce ba ki da zuciya.
A dama zuciya ce da ni? Ina na ga zuciya a aure?
Da shi ya ce yana so na, amma yanzu na fara son sa saboda na san manaƙisar a wajen ka take. Kar in yi zuciyar aure kuma kamar da ƙasa sai an yi aure wallahi ba fashi. Aure kamar an yi shi ba abin da zai hana ni yin aure. Allah ya halatta mun ko ku haramta mun haka ake? Ha. Kuma na fasa tarewa a gidansa, a nan gidan zai zo ya tare, kuma na ga wanda zai ɗaga mun kafa, na ga wanda zai mun.
A'a ba wallahi ki zaman ki za sai mu koma sai mu kama haya sai mu koma.
Ku tafi mana, ku tafi. Ai duniya faɗi ne da ita, amma ban ga wanda ya isa ya hana ni aure ba. Bari ku gani in shiga ɗaki, wallahi ban ga wanda ya isa ya hana ni aure ba. Haka kawai Allah ya halatta mun ɗan da na haifa a ciki na ya hana ni yin aure, ya hana ni jin daɗin rayuwa.
Ai mu ma mama ba mu ce mun hana ki aure ba, ba mu ce haram ba ne. Wai duba da muka yi da yadda mu wane ne Musa, duk mazan garin nan, duk maƙotanmu, ga Malam Usaini Koki, ga Shehu Hassan Kano, ga Ibrahim Mandawari, ga wannan abokin baban namu iyan tama, ga wancan limamin Malam Haruna Aliyu, ga Malam Inuwa, ga Malam Kabiru na Kongo wanda yake wa'azi a bayan gidanmu. Wallahi duk wanda ke ɗauko, duk wanda muka ɗauko, ga wannan tsohon abokin baban namu nan Kabiru mai kaba, duk wanda kika ɗauko wallahi za mu yi hannu biyu da shi, mun san daidai ne ke ne. Amma mama ki ɗauko wannan jaririn, wannan mai kama da agolan birin, ki zo ki ce wai shi kike so mama, ai sai dai mu ci Allahumma tabatsini ni Allahumma ta
Agolan biri ko? Eh, ba shakka ni kuma shi na ga ina so. Musa ba? Shi nake so.
Musa, Musa, Musa ɗan malam.
Na bar sallahu na ce ka zo.
Gaskiya ne.
To ka zo. Ka kyauta, Allah ya ma albarka.
Amin ya Allah.
Abokinka ya zo ya same ni. Matan nan da ka zo ka haɗa, duk 'yan matan da suke garin nan duk ba su ishe ka ka je ka nema wadda za ka aura ka nemi budurwa ba sai manyan mata.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Ina kai ina su.
Gaskiya ne.
Ya zo nan ya yi min mugun kalami a kanka.
Gaskiya ne.
Ban ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
In kana maraya da kai, ina kai yanzu ina za ka haɗa mata biyu?
To,
Ga wannan ga waccan.
Kawo ai na ga.
Wace sana'a kake yi? Yanzu yaron nan inda ya zo min gurin nan a fusace. Abokinka ne, amma akan ka je kana so ka aure masa mahaifiya. Ya zo nan a fusace, shi zai ɗau doka a hannunsa. Ni ɗin nan na sa shi a gaba, na ce tunda ya daraja na har ya zo, to ni ma zan ɗau mataki a kanka.
To yanzu kawu duk na ji bayananka kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifanmu. Ko da ba iyayena kai mahaifi na a waje na tunda kai dan uwan mahaifana ne. To ka ji ta bakinsa ko haka ne?
Haka ne.
To ni fa tunda ka kira ni kawai labari kamar fa labari kake gaya min. Abin da ya gaya ma ne fa kamata ta yi da ka kira ni ka ce to kaji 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 ta masalaha fa ba ta faɗa ba. Saboda shi kullum addinin musulunci kira yake ba kora ba. Don wasu ba wahala in sai su kore ka daga musulunci, kamar musuluncin nan nasu ne, ko su ce ka je gidan yan bori, ko su ce ka je gidan waye, ko duk irin waɗannan abubuwan haka al'ummar mu suka koma. A'a, ba za a kirawo ka ba kamar yadda musulunci ya shar'anta, wane mun ga kayi kaza ko kuma mun ga wani abu kaza, shin yaya abin ike? Al'ummar mu ba ma wannan. Kawai in aka zo aka gaya ma abu sai mutum ya dire a kai. Kaga yanzu kai dirawa kai akan abu, ba kira na kai ka ce shin wayya abin yake, tunda kaga ba da kai muka je zancen nan ba, ko da kai muka je?
A'a, ba da ni bane.
Haka ne?
Haka yake.
Kuma wannan abin da duk aka yi, duk ba wanda aka yi a gaban idanka tsakaninka da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da aka yi a gaban ka?
Babu.
Me aka baka?
Labari.
To kaga jarida ma labari ce, baba da inna labari ne.
Haka.
Inna tana daka, haka ne ko? Tana daka dawa.
Haka.
Baba yana magana da Musa, inna tana daka dawa.
Haka.
Ko Musa yana magana da kaka, duk labari ne.
Labari.
Amma wannan duk abin da ake faɗa waye ya ga an yi? Labari ne. Aka zo kuma wasu suka ɗau abin har yanzu suka mai da shi ta'ada, labari kawai. Amma mafi sauƙi masalaha, abin da kawai in an tashi abu duk wanda za a yi nasiha. Addini an nasiha ta addini nasiha ne.
Haka.
Ba rigima ba ne. Dan da kokawa ne addinin musulunci ta ƙarfi ake cewa mutane su shiga, da ba zai kawo yanzu ba.
Da ya ƙare.
Eh, haka ne?
Ƙwarai.
To shi yasa baba na ji maganganunka kuma Allah ya saka da alheri. Insha Allah za mu yi nazari, kuma duk wannan magana da ake yi magana ce ta aure.
Ba fata aka yi na je na tafi yawo da su ba, na je musu da maganar aure. Kamata ta sai ka tsaya tsayin daka kai ma akan magana, shin ya abin yake? Har suka tsaya ma suka sauraron, kuma sun haifan fa sun girma. Kaga da na je musu da wasa ba su sauraron ba. To abin da ya kamata a tsaya a duba kenan. Na gode. Ai ta zan carbi. Na gode. Kuma insha Allah zan duba an gani.
To insha Allah.
Wallahi ina son ku sosai. Allah ya muku albarka. Na gode.
Allah ya ji.
Amin. Na kar ka kuka baba, kar kai kuka. A'a baba, ba komai. Kar kai kuka. Inda wani abu ma kai mun magana zan aiko ma da shi. Kar ka damu. Ai mun zube al'umman mu. Kwata yanzu ta gagare mu sharewa kwata. Datti kwata. Amma da za ga ana yin sanitation Asabar da Lahadi a gyara kwata. Kowa yanzu kansa yake so.
Musa ɗan Malam.
Karafunan mota, batirin mota, batirin sola, a kama siya, kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki bace ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
To yanzu wannan da nake ta me?
A sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban yi.
A gaban ka aka ɗauko?
A haka suka ce.
Tukunya ta aka je har gida cancakar ta aluminium aka ɗauke za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka yi tana nan?
To ba ku ne yame yame ba, kowanne kaya da kwatam aka kawo kun haɗa.
Kai kaga haka? Hajiya, tunda abin ya riga ya zama haka, wallahi ke zambi, amma shi ba zan bi shi ba.
Shi ma ka bi shi Sule, ina da
Kuma wallahi baba, ai ka san Ibrahim.
Ubana kenan.
To ya zo. Wallahi Allah.
Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka dora daga inda ka tsaya.
Dan babanka bai samu albarka ba, babanka ta sama, ai kayi nasara, an rage hanya.
Irin ya bar gida.
To ba zai zauna min a gida ba, shi ya gina min? Shi ya gina min?
Ki bar shi, tafi nono fari.
Na ce tafi nono fari.
Wurin yanzu ba a ƙarƙashin kulawar ka nake ba, a ƙarƙashin duniya nake. Umma, yanzu addu'ar ki kawai nake so, ba na son ta wani. Ki mun addu'a duniya ta kula da ni. Duniya ki kula da ni.
Da uba ake ado ba da riga ba.
To ni kuma da karuwai zan ado.
Wannan wani irin lamari ne?
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana sayan babban mota ita ma?
Duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya, kar ka siya.
Kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi, kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan kafi sau 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi. Samun shi lungun nan na wace area ne?
Eh, nan ne kawai karaye da shi.
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
To a masallaci ka ɗauko shi yana aiki, ba dole in auna ba.
Da shi suke karatun Qur'ani.
Ni na shirya, saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo, zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hai.
Mai arzikin da ba kura Sadan. Sadan gwangwan duka ta mace. PSG, PSG, PSG uban gwangwan namu ne. Abokin Sadan Firiji namu ne. Ogan ɓoye. Mai matasa ogan ɓoye namu ne. Mun yaba da gyaran harkar tamu. Alhaji Sabo ɗan gwangwan namu ne. Ya san kima ta gwangwan namu ne. Alhaji.
Ni ne bebinki. Ashe ke baki da mutunci. Ashe ke maciyar amana ce. Ita munafuka take kin kai. Sha sha sha!
Kamare ni?
Na da ke ku.
To ni kuma me
Abin da za a yi mun ai mun.
Gwana, kin ganki kamar mutuniyar kirki. Yanzu ke da mutuncinki da darajarki da kimarki. Yanzu a ce wannan yarinyar wai ta kirawo ki ku je ku haɗu ku ciwo baban Musa mutunci ko? Haka kawai? Wai akan ku nake ne? Aure fa na ce zan yi.
Ba fa wani abu na ce zan yi ba. Kuka je kuka same ta ta inda kuke shiga ba ta nan kuke fita ba. To bari in gaya miki, fita daga harkata. Ki fita daga sabgata, idan ba haka ba ranki zai ɓaci.
Dan Allah dan Annabi mama, ki haƙuri.
Eh, aikin iya bani haƙuri.
Ki haƙuri, abin ne dai ba daɗi amma.
Ba daɗi ina ruwanki? Ko in ce ina ruwanku? A'a. Kuka je kuka ƙare mata cin mutunci, to shikenan, abin da kuke so ni ma ta mun.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, abin ne muka ji da cin fuska. Shi yasa ki haƙuri.
Cin fuska ko? Shi yasa ni ma kowace ta fuskar. Dan gashi dama an ka rena uwar wani dole za a rena taka. Ki gunje kun musu cin mutunci, ni ma sun zo har gida sun ci min mutunci, ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. To da kyau, na gode. Sannan kuma idan har kika ga Musa a waje, ban ce ki mai rashin mutunci ba. Ki gaishe shi, ki kama hanya ki wuce. In ma ba za ki gaishe shi ba, kar in ji kuna yan murya, ɗan ƙaramin zance. Saboda haka dama ni abin da ya sa ni ce ki zo kenan.
To.
Yanzu kai Musa, ana magana cikin lumana da lallami, amma a irin taurin kanka sai da ka fito da mu waje makwabta su ji me ake yi, da yake kai ba a baka shawara ka ɗauka. Ka san me nake so da kai? Wa'annan manyan guzumomin da ka ebo wa mutane, auren nan ba zai yiwu ba, dan baka isa ba akan ka ba a taba abun kunya a dangin nan ba a fara. Ga yarinya yar karama jaririya da ya kamata ka auro, sai ka je ka ɗebo waɗanda suka haifi yaya ka ce su kake so. Waɗannan me za su haifo ma? Me za su haifo ma a duniya? Kake gudun ai karamar ya, sai ka ce wanda aka mai baki sanda yana ƙarami. To yaya bata ma baki ba, babanka bai ma baki ba, wannan auren ba za a yi shi ba. Na gaya ma tun dare bai ma ba, ka zauna ta lallami ka yi tunani, wannan yarinya kalle ta sama da ƙasa ka gani, ita za ka aura. Tunda ita ce ko banza duk shekara za ta haihu. Wa'ancan guzumomin sai dai a dinga kai abinci suna cinyewa su cika mutane.
To wai ni abin da nake so ku fahimta, wai shin ni abin da na zo da shi addini ya haramta ne? Addini fa bai haramta ba. Eh, dama ta aka idan mutum ba in za kwata kwata in ba za ma kai adalci ba, auren ma ta aka karkai. In kuma za ka yi adalci ka auri ɗaya, in aka tabbatar da adalcin ka ya kai adalci ka yi biyu, in ka san za ka iya adalci ka yi uku, in ka san za ka yi adalci ka yi huɗu.
Dala rufe min baki. Addini dan ya ce ka dinga yi wa mutane rashin kunya, mun haife ka ka dinga gaya mana magana muna yi kana yi, kai wani adalci za ka yi dan ka yi mata huɗu? To bari in gaya ma, in ka dage sai ka yi mata hudun, ita ce ta farko, in ya so nan guzumomin su biyo bayanta.
In ba haka ba fa?
Kwata kwata alaka ne ba a so a hada da su.
To ni kuma ina son haɗa halaka da su tunda addini bai hana ni ba, ya za a yi?
Ai dole ka haƙura tun da mu muka haife ka, yadda muka dama haka za ka sha, in kuma ba za ka sha ba ka faɗa.
Kai ma ya kamata ka bi umarnin su maman Mero mana. Ka yi biyayya da su, gashi ina son ka sai fama wani yanga kake min kana.
La! La!
Yaya ki ji ya da karatunta na addini, wai ita take koya mai abin da zai yi abin kunya? Ba wannan bace mata aure saboda Allah.
Yi mana.
Wa sallama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umman mu me muka zama, ina za mu saka kanmu? Ya mace da aka santa da kunya ba ma ta iya so ta haɗa ido da kai ai lullubi ga kunya, amma wai yau gaya fa ta fito, ki dubi yadda ta fa ta tsaya, gaya ta tsurar ta fa take kallo na, take gayan wai ita take so na. Wai yau mace zamani ya zo ita take ake danno ma ita, ta danno ka kuma a danna ma ita. Zamani.
An danno.
Inna lillahi.
An danno na ce. Yadda kake so ka danna mana wa'ancan guzumomin, mu ma ture su za mu yi, mun danno.
Amma wallahi zamanin ku ba haka kuka yi.
Musa, ba za ka yi shiru ba? Ka manta wake magana? Kanwata ce fa Mero. Kake mai mata da magana.
Gabatin mai tsawa ya ki jin tsoron idanki.
Wallahi.
To bari in gaya maka, tun da ka ki jin magana yaya ni zaka ji tawa, dama mun saba tashi sama da kai muna sauka. To bari in gaya ma, ba kwana biyu ban samu kumatun nan naka na gaggan tsara ma mari ba, to za a dawo lokacin marin. Na rantse da Allah wannan sandan da kake yawo da ita sai na tsokale ma ido da ita, in ya so ka daina muna magana kana kallon muna kallon ka.
Wallahi da kuka kata haka za ku ɗauke ta ku tafi da ita, kuma daina dannan.
Haka ka ce?
I, ku daina danno min ita.
Tun da ka ce a daina danno ma ita. Daga yau, daga yau, daga yanzu na kafa ma sharaɗin wa'annan gidajen bi kakka ƙara zuwa.
Da ina da ina?
Da gidan wa'annan guzumomin, ko kai baka san su ba, da gidan uwar Ismail din, da gidan uwar Hamisun, kakka ƙara zuwa. In ka ƙara zuwa sai na ma ɓarau.
Amma dai ba zagin su zaki ba, na ga dai kina nema.
Aya, wa'annan guzumomin matan da ba za su iya haihuwa ba, masu kama da an turke su.
Guzumaye?
Eh.
Ai sun fi daɗin mu'amala.
Haka ka ce?
Sun fi darasta.
Yaya ke fa yake wannan abin, in ya kular da ni yanzu zan yi kukan kura in banke shi sai ya faɗa cikin ɗakin nan.
Abin da kika daidai ne.
Wallahi tallahi
Ko da zan bi ku, wallahi sai na bi Allah zan bi ku.
Musa!
Ku sake, ku sake. Yaƙin halin malam. To sai ku riƙe, ku riƙe. Yaƙin halin malam. Da malam yaƙin.
Kin ga yaya? Wannan yaron fa sai mun kama mun daure shi a turke fa an mai magani fa. Na ce miki fa ya soma a fa afe, kuma kin ga ni ai bai isa ya haɗa ido da ni ba dan ba wasa nake da shi ba. Amma ke ganin sa yake uwa kakaki. Na rasa irin saken da kika mai. Yaya, ko yana so ko baya so, wannan auren sai an yi. Ko aljanu ne za su zo taron auren nan, mutane ba za su zo ba, sai an yi.
Ni ne na ban miki komai a hannunki.
Na manta sanda ta, ina kuka ajiye min sandan nan ne?
Au, dawa kai laba kake jin abin da muke faɗa.
sanda ta nake nema, sanda.
Ba an ɗauke sandar.
Wai me sa ba ka ji ne?
Ai zai ji.
Kamar ya ban na ji. Kamar ya ban na ji.
A'a Musa.
Ki daina nuna ni, Mero.
An nuna ka.
Kun matsa min, Mero.
An fita fita kan tsema kuncinka da mari yanzu.
Duk abin da kika ya dace dan Allah ki.
Ai za a mai, za a mai. Ni dai in ba za ki ji haushi ba, zan karya mai kafa ya daina yawo, shi da zuwa gidan ya daina.
Haushi kina tarbiyyar sa.
Ya za a yi zai je ya ɗauko miki wa'annan tsofaffin guzuman ya zo ya ajiye miki? Kuma kin sani a san duniyarsa, a san duniyarsa so yake su kawo idan ya kawo su su ɗaga miki hankali ki mutu, gidan nan zai siyar. Ai ni na san Musa ya fa gaya abu. Ya faɗa ya ce so yake ki mutu ya abin da ransa yake so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan.
Abin da ya sa na aika a kira ka don in baka haƙuri akan abin da yaran nan suka yi. Saboda na ji kowa ga irin abin da ya yi. Kuma bai kamata a ce sun same ka sun yi maka abin da suka yi ba. Banda abin yaro wanda ya ce yana son mahaifiyarka, ai kai yake so. To shine na ce a kira ka don Allah in baka haƙuri.
Wallahi wannan ba komai. Ai gwagwarmayar duk yana ɗaya daga gwagwarmayar rayuwa. Wannan yana ɗaya daga nasara kenan. Kuma in ba irin wannan, ina nasara?
Haka ne.
Wannan shi yake nuna maka cewa to akwai nasara a gaba.
Yau.
Wallahi ba komai.
Na bi gwagwarmaya da gudu. Na ce na bi gwagwarmaya da gudu. Kai dan malam, ka fita daga idona. Ahir faratan kare kan buzun kura.
Kai!
Ka kiyaye ni.
Hamisu.
Dan malam, ka kiyaye ni. Na fi ka tijara a garin nan. Kai ƙaramin mara kunya ne, ƙaramin dan iska. Na tare ka, na gargaɗe ka, na tare ka, ne maka da turanci, na tare ka, ne maka da Hausa, na tare ka, ne maka da Larabci. Kai idan da iyamuranci kake so, ni a shirye nake ne gargaɗe ka da iyamuranci. In yarbanci kake, ina da Mansura, zan je in koya, zan maka da yarbanci. Na gargaɗe ka ba kai babu tsohuwata, na gargaɗe ka ba kai babu uwata.
Kai! Hamisu! Ni kake wa wannan abin a nan wajen?
Akan me? Akan me? Ka bi dare, ka bi duhu, ka karɓa a gurin boka, ka karɓo a hannun magani, ka je gurin ɗan mai ganye. Allah kaɗai ya san abin da ka je ka karɓo. Kai wa mahaifiyarmu ba ta jin maganar kowa sai maganar.
Yana neman albarka.
Kai, ya haƙuri, ya haƙuri.
Kana nema kai mana rashin
Saratu, Hajiya Sa koma, koma, koma Hajiya Saratu, ba komai. Ba komai Hajiya Saratu.
Ai idan mutum ya ce yana son mahaifiyarka, ai kamar kai yake so. Kai, ya haƙuri.
Koma ki zauna, ki koma ki zauna, ba komai.
Yanzu so kake in maka baki?
Hajiya Saratu, Hajiya Saratu, karki haka.
To ai ni ya wulaƙanta.
Ke kakki damu, ki yi haƙuri. Wallahi ba komai.
Wallahi ka asirce ta, ka asirce uwata. Me kai mata dan girman Allah?
Me zan mata ne? Ƙauna ce ko Hajiya da faɗar gaskiya? Ai ɗa ne a
Kai, Wannan fa a matsayin mahaifinka.
Ya gane ma.
Ka ƙara taɓa ni, in ka ƙara taɓa ni zan karya hannunka, sai na karya hannunka. Zan nuna maka ni ba ni da mutunci, zan nuna maka cewa ni na fi ka tattuba na jawo. Ba za ka bar mun abin kunya a gari ba. Gwara a yi ta ta ƙare. In mutuwa za mu ni da kai sai dai mu mutu.
Me abun kunya? Auren ne abun kunya? Aure ne fa. Wai me yasa kake sukan wannan al'amarin ne?
Na soka.
Ka soka?
Na soka.
Ni kake gaya haka?
Eh?
Na soka.
Hajiya ce fa.
Makawiya ce.
To shi kenan. Shi Hajiya Saratu.
Na?
Na fi ka hauka fa. Na. Ah! Ah! Maka ka fita daga ido na.
Hajiya.
Ka fita daga ido na.
Hajiya.
Kai mara kunya fa.
Hajiya. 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 Hajiya.
La! Ya bin tsirara, kin gani ko? Kin gani ko?
Hajiya.
Kin gani ko?
Hajiya.
Kin gani ko? Kin gani ya bin tsirara ko? Kin ga abin da ya mun ko? Ni za ka biya kun? Ni za ka yi Gwara na kashe ka kowa ya huta.
Hajiya.
Ai ke kika jawo. Gwara ke kika jawo Hajiya.
Hajiya ki
Kin ga ya mun tsirara. Kin gani ya mun tsirara ko?
Hajiya ki mun.
Kin ga abin da ya mun.
Cikin gida ka da ke shi.
Ya da ke na ya kin gani ko? To ka ji abin da take ma ko? Ka zo cikin gida ka da ke ni. Ya zo cikin gida da kidanki.
Ya da ke ka. Ai aure ne.
Kin ga abin da ya mun.
Na gani din.
Hajiya ba komai, zan dawo. Hajiya sai zan dawo. Allah ba mu
Ka alheri ne. Ba da alheri ne. In ba sai na. Ba ka ce ba ka ce ba. Na haukace. Na haukace. Ni za a yi rashin mutunci. Kin ga wani kashe. Na ce miki ba ki aure shi ba. Na ce kar ki aure shi. In ba sai na. To ko za a mutu.
Wallahi sai na.
In ba za ka mutu ba. Daga kaina ka daina rashin mutunci. In ba daga kaina babu wani da za ka kare rashin mutunci a cikin garin nan ba.
Magana ce ta aure. Kai ba ɗan aure ba ne da zaka hana aure.
Hajiya ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Wala!
Assalamu alaikum. Yarda da Allah ita ce kafuwar kowane mai imani, musamman wajen bauta Ubangiji domin samun tagomashi a ranar ƙarshe.
Neman lafiya wajibi ne ga dukkan musulmi, sai da lafiya ake yin komai. Hakan ya sa muka kawo muku tallan cibiyar Al-Ihsan, wadda muke ba da magunguna don samun sauƙi da waraka ga cutukan da suke damun mutane.
Cibiyar mu ta Al-Ihsan mun kwarance wajen sarrafa ingantattun itatuwa zuwa ga nagartattun magunguna domin taimakawa al'umma su sha su samu sauƙi da yardar Allah. Magungunan mu na cibiyar mu na Al-Ihsan suna zama kariya zuwa ga al'umma domin samun ingantacciyar lafiya.
Cikin baiwar da Allah ya hore wa wannan cibiya ta Al-Ihsan, muna ba da ingantaccen maganin HIV. Kuma insha Allah cikin ikon Allah dai in an yi amfani da wannan magani muna sa ran samun sauƙi dawwamamme.
Haka zalika muna ba da maganin sanyi kowane iri ne, haka ɓangaren iska ko jifa ko sammu ko kuma masu fama da matsalar istimina'i. Wannan cuta ta istimina'i tana kawo rashin haihuwa ko kuma matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma zubewar gashi. Za mu ba da ingantattun magungunan mu a sha a warke da yardar Allah.
Wannan cibiya tana bayar da maganin namijin dare, mugayen mafarkai, kambun baka, shafar aljanu da dai abin da ya shafi irin wannan matsaloli, kuma na samun nasara insha Allah.
Alfaharin da nake da kaina wajen zama na lafiya da kaucewa cututtuka shine haɗa ƙawance da na da cibiyar Al-Ihsan. A cibiyar Al-Ihsan kowace mace take cika sunanta wajen samun magunguna kamar matsalar sanyi, gyaran jiki, lalacewar aure da kuma gyaran amare, masu matsalar rashin haihuwa, hajijiya, kuma matsalar zubewar gashi, yawan firgici da kuma dukkanin nau'ikan kayayyakin mata. Mun tanadar musamman saboda taimakawa mata. Me kuke jira? Kar ki sake a baki mamaki. Ki zaure ki zama ta farkon da babu kamanta wajen kulawa da lafiyanki da gyaran jiki domin ki zama zara a cikin taurari. Cibiyar Al-Ihsan tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Za ku samu wannan cibiya a garin Kano, Ɗorayi Ƙarama, ƙarshen waya, layin boda, gidan Shehu Baban Shehu.
Cibiyar mu ta Al-Ihsan tana maraba da zuwan kowa da kowa.
Salamu alaikum.
Mun gode.
Malam ya ƙi halin malam ya ɗau tsari na wulaƙanci. Dan malam ya ƙi halin malam. Dan malam ya ƙi halin malam ya ɗau turba a ta zalunci. Dan malam ya Halayen shi, shi ma bai ya gane kan shi. Dan malam, dan malam. An aurar mai ya aura, an bata mai ya bata, an gaya masa ko ya rawa sai dan malam. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Dan malam. Ya taho, ya taho, ya taho, kar da fa ya shigo. Dan malam, dan malam, dan malam, dan malam. Eh.